A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, ga ci gaban karatun ta'alimi wanda muka ce duk lokacin da Allahu subhanahu wa ta'ala ya wadata mu da lokaci za mu kawo muku ci gaban wannan karatun. Kamar yadda kuka sani, a kusa da ni akwai ɗaya daga cikin fitattun malamanmu waɗanda suke ƙoƙari matuƙa wajen kawo muku karatuttuka waɗanda suka shafi addinin Musulunci. Kamar yadda kuka sani, kafin algafarta malam ya fara gabatar da wannan karatu, zai buɗe mana da addu'a kamar yadda ya saba. Algafarta malam, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala Isa ibn Maryama Allahumma anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin.
Amin.
Da'il makarima la tarhal libghiyatiha wa qu'ud fa innaka antal da'imul kasi. Da'il makarima, ka bar manya-manyan al'amura, la tarhal, kalka tafi, libghiyatiha, dan buƙatanka, wa qu'ud, ka zauna, fa innaka, cewa kai, anta da'imu, kai mai ci ne, alkasi, mai tufatarwa. Qala rajulun liman suril hallaji ausini, fa qala hiya nafsuka in lam tashgalaha shagalatka, fayanbaghi li kulli ahadin an yashgala nafsahu bi a'malil khairi hatta la tashtagila bi hawaha.
Na'am.
Wala yahtammu al-aqil li amri ad-dunya li'anna al-hamma wal wuzna la yarid al-masiba.
Na'am.
Wala yanfa'u bal yadir bil qalbi wal aqli wal badani.
Na'am.
Wa yuhillu bil a'malil khairi wa yahtammu al-amr al-akhirata.
Na'am.
Li'annahu yanfa'u. Wa amma qawluhu alayhi salatu wassalam inna dhunuba dhunuban la yukaffiruha illa hammul ma'ishata.
Na'am.
Qala rajulu limansur al-hallaji, wani mutum Mansur al-Hallaji ya ce ausini, kai min wasiya. Fa qala, ce hiya nafsuka, ita ce ranka, in lam tashgalaha, in baka shagala da ita ba, shagalatka, za ta shagaltar da kai. Fayan bagi, ya kamata, li kulli ahadin, ga kowane ɗaya, an ya shigala nafsahu, ya shagaltar da kanshi, bai amalil hairi, da ayyukan alhairi, hatta la tashtagila, har kar ya shagala, bi hawaha, da son zuciya. Wala ya hatammal aqilu, mai hankali kar ya bakin ciki, li amri dunya, ga al'amarin duniya, li anna alhamma, cewa bakin ciki, wal wuzna, da bakin ciki, la yariddul masibata, bai koma ma masifa, wala yanfa'u, bai amfani, bal ba haka bai dirri bil qalbi, yana cutar da zuciya, wal aqali, da hankali, wal badani, da jiki. Wa yuhillu bi amalil hairi, yana warware ayyukan alhairi. Wa yahtammal amril lahirati, yana bakin ciki da al'amarin lahira, li'annahu, cewa shi, yanfa'u, yana amfani. Wa amma qawlu alayhi salam, amma fadan annabi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, min inna min zunubi, lalle akwai daga zunubai, zunuban zunubai, la yukaffirha, bai kankare ta, illa hammul ma'ishata, sai da bakin cikin rayuwa. Fal murad minhu, abin nufi daga gare shi, qadarul hammi, gwargwadon bakin ciki, yuhillu bi amalil hairi, yana warware ayyukan alhairi. Wala yashghalil qalba, yana shagaltar da zuciya, shigulan shagaltarwa, yuhillu bi ihdaril qalbi, yana halarto da ayyukan zuciya, fi salata, a cikin sallah, wato yuhillu bi ihdaril qalbi, yana halarto da zuciya, fi salata, a cikin sallah. Fa inna zalika alqadara, cewa wannan kaddarawa, min alhammi, na bakin ciki, wal qasd, da nufi, min a'malil ahirati, daga ayyukan lahira. Wala bidda, ba makwali ɗalibin ilmi, ga mai neman ilimi, min taqlilil ala'iqi, da karanta rataye-rataye, addiniyawiyyati, na duniya, bi qadril wus'i, gwargwadon bayarwa. Wali haza ihtarul gurbata, da wannan ne aka zaɓi baƙunci. Wala budda, ba makawa, min tahammulin nasabi, da ɗaukan wahala, wal mashaqqati, da wahala, fi safarin ta'allimi, a cikin tafiyar neman ilimi, kama ƙala Musa salawatullahi wa salamu, kamar yadda Musa ya ce, amincin Allah tabbata a gare shi, ala nabiyina, a bisa annabinmu, wa alaihi fi safarin ta'allim, yana gare shi tafiyar neman ilimi. Walan yunqal anhu zalika, bai cira ta ba daga wannan, Fi gari da wani shi minal asfari, daga wawaye. Laqad laqina min safarina haza nasaban, haƙiƙa mun game da wannan tafiya wanda ake samu, li ulama, domin a san anna safaral ilmi, cewa tafiyan ilimi, la ya halu, bai wafanta, min ta'abi, daga wahala, wato sai an wahala ake samu. Li'anna ilma amrun azim, cewa ilimi al'amari ne mai girma, wa huwa aflal, shi yafi, min al-jihadi, daga ƙoƙari, inda aksarul ulama, inan ga yawan malamai, wal ajri, da lada, ala qadri ta'abi, a bisa gwargwadon wahala, wan nasabi, da samu. Faman sabar ala zalika, wanda ya haƙuri akan haka, waje da lazzata, ya samu jin daɗi, tafuqu sa'irin lazzatid duniya, ya fifici dukkan wani daɗi na duniya. Wali haza kana Muhammad bin al-Hasan, da wannan ne Muhammad bin Hassan ya kasance, iza sahirar layali, idan ya hora dare, wani halatin lawul mushkilatu, mushkila ta kwaranye a gare shi, ya kula, yana ce: aina abna'ul muluki, ina 'ya'yan sarakuna, min haziyil lazzati, na daga wannan jin daɗi. Wayan bagi, ya kamata da ɗalibin ilmi, ga mai neman ilimi, Allah ya shigila bi shay'in, kar ya ahara, kar ya shagala da wani abu daban, gairal ilimi, in ba ilimi ba. Wala yu'rala anil fiqihi, kar ya bijire daga fiqihu. Qala Muhammad bin al-Hasan rahimahullah, Muhammad dan Hassan, jin Allah tabbata a gare shi, inna sina'atana, cewa wannan karatu namu, hazi min al-mahadi ila al-lahadi, daga tsimman goyo zuwa kabari. Faman arada an yatruka ilmana, wanda ya nufin ya bar iliminmu, haza sa'atan, na wannan lokaci, falyatrukuhu sa'ata, ya bar wannan lokaci. Wada hala faqihun ala Abi Yusufa ya'uduhu fi maralihi, fi maral mautihi, wa huwa yajudu bi nafsihi. Qala Abu Yusufa lahu: ramyil jimal rakiban aflal amrajilan? Falam ya'rif al jawaba, fa ajaba bi nafsihi. Wa hakaza yanbaghi lil faqihi an yashtagila bihi fi jami'i awqatihi, fa hina idhin yajid lazzata azimatan fi zalika. Wa qila ru'ya Muhammad fil manami ba'da wafatihi, faqila lahu: kayfa kunta fi halin nazi'i? Faqala: kuntu muta'ammilan fi mas'alati min masail al-mukatabi, falam ash'ur bi huruji ruhi. Wa qila innahu qala fi ahir umrihi: shagalatni masail al-mukatabi an al-istidad li hadha al-yawm, wa inna ma qala zalika tawala'a. Wada hala faqihu, malamin fiqhu ya shiga, ala Abi Yusuf, a bisa Abi Yusufa, ya uduhu, yana gaishe shi, fi maral mautihi, a cikin rashin lafiyar mutuwan shi, wato lokacin da zai mutu kenan. Wa huwa yajudu bi nafsi, shi ya same shi da kanshi. Fa qala Abu Yusuf law, sai Abu Yusuf ya ce gare shi: ramyil jamal rakiban, jifa akan abin hawa, a falal shi yafi, amra jilan, ko kana ƙasa. Falam ya arfil jawaba, bai san amsa ba. Fa ajaba bi nafsi, sai amsa da kanshi. Wa haka za, haka ne yan bagi kamata, lil faqihi, ga malamin fiqh, an ya shigila bihi, da ya shagala da shi, fi jami'i auqati, a cikin dukkan lokutan shi. Fahina izin, yayin nan, ya jidi lazzatan azimatan fi zalika, ya samu jin daɗin ilimi mai girma a cikin wannan. Wakila, aka ce ru'uya Muhammad fil manami, Muhammad ya yi mafarki a cikin bacci, ba da wafati, bayan wafatin shi. Faƙila, da aka ce gare shi: kaifa kunta fi halin naza'i, ya ka kasance a halin cire rai? Faƙali, ya ce: kuntu muta'ammilan, na zamo ina lura, na kasance ina lura, fi mas'alati, a cikin matsala, min masailil mukatabi, na daga matsalolin mai rubutu. Falam ash'ur, bai sani ba, bi huruji ruhi, da fitar ran shi. Wakila, aka ce innahu qala fi ahir umri, cewa shi ya faɗa a ƙarshen rayuwar shi: shagalatini, ta shagaltar da ni, masailul mukatabi, matsalolin mai rubutu, anil listi idadi, a bisa tsari, da hazil yau, ga wannan yini. Wa inna ma qala zalika tawali'an, cewa shi ya faɗa haka yana mai tawali'i.
Fasalin wannan fasali ya zo rabe mana fi waqatit tahsili, a cikin lokacin tabbatan ilimi. Ƙila an ce waqatit ta'allimi, lokacin ilimi, min al-mahdi ila al-lahadi, daga tsimman goyo zuwa kabari. Wa aflalil awqat, mafificin lokuta, sharru shabbabi, tasowan ƙuriciya. Wa waqatis sahari, da lokacin asuba, wato lokaci ne mai albarka. Wa ma bainal isha'i, da abin da ke tsakanin magariba da isha. Wayan bagi ya kamata li ɗalibin ilmi, ga mai neman ilimi, an yastagrika, ya nutsu, jami'a auqati, dukan lokutan shi. Fa iza malla, idan ya karkata, min ilmi, daga ilimi, yashtagil bi ilmin ahara, yana shagala da wani ilimi daban. Wa kana Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, dan Abbas ya kasance, jin Allah kara mishi yadda, iza malla, idan ya karkata, min ilmin kalami, daga ilimin magana, ya kula, yana cewa: hatu diwana shu'ara'i, ku zo min da littafan masu bege. Wa kana Muhammad ibn al-Hasani, Muhammad dan Hasan ya kasance, la yanamu laila, bai bacci da daddare. Wa kana yada'u, ya kasance yana azawa, inda wunan gare shi, addafatir, littafai. Wa kana ya kasance, iza malla, idan ya karkata, min nau'i yanzuru, daga nau'i na karatu, yana duba, fi nau'i ahara, da wani nau'i daban. Fasali wannan fasali ya zo rabe mana fi shafaqati, cikin tausayi, wannan nasihati, da nasiha. Yan magi ya kamata an ya kuna sahibul ilimi, ya zama ma'abocin ilimi, mushfiqa, mai tausayi, nasiya, mai nasiya, gaira hasidin, ba mai hasada ba. Fal hasada, hasada, ya dirre, yana cutarwa, la yanfa'u, bai amfani. Wa kana ustazina shehul Islam, ya kasance malami na tso a musulunci, Burhanuddin, mai hujja a cikin addini, rahmatu lahi rahimahullah, jin Allah tabbata garshe, kuli na cewa inna ibn al-muallim, cewa ɗan malami, ya kuna alim, yana zamowa malami. Li'anna al-muallim, cewa malami, yuridu an takuna talamizuhu ulama'u, yana nufin ɗaliban shi su zama malamai. Fa bi barakati, akwai albarka, itiqadi, kudirtawan shi, wa shafaqati, da tausayin shi, ya kuna ibnu aliman, dan shi ya zamo malami. Wa kana yuhuki, ya kasance yayi kaya, annas sadar al-ajalla, cewa sadar al-ajalla, burhan al-a'immati, mai hujja a cikin shugabanni, rahimahullah, wajen ga Allah tabbata gare shi, ja'ala waqtas sabaki, ya sanya lokacin karatu, li ibnaihi, ga 'ya'yan shi, as-sadr shahidi, sadr shadidi, Husamuddin, wa sadr sa'idi, da sadr sa'idi, Tajuddin, rahimahullahu ta'ala, duka Allah tabbata a gare shi. Waqatan lahawatul kubra, wato lokacin walha mai girma. Ba'da jami'il asbaqi, bayan dukkan lokacin karatu. Wa kana sun zamo ya kula suna cewa ɗabi'atuna, ɗabi'a mutakilli, tana dakushewa, wata malli, tana karkata, fi zalika lokata, a wannan lokaci. Faƙala abuhuma, sai babansu ya ce, innal guraba, cewa baƙi, wal auladi, da 'ya'ya, wal auladil kubara'i, da 'ya'yan manya, ya atuna ni, sun zo mini, min aqdaril arli, daga yanki yanki na ƙasa. Fala budda, ba makwamin, an uqaddima, da a gabatar, asbaqahum, baƙi, bi barakatin shafaqati, saboda albarkan tausayin shi. Tafuku ibnahu, ya anshi suka ɗaukaka, ala aksaril fuqaha'i, a bisa mafi yawan malamai, ahalil arli, ma'abota nan ƙasa, fi zalikal asari, a wannan lokaci, fil fiqihu, a cikin fiqihu. Wayan wagi ya kamata Allah yuna zai a hadan kar ɗaya karye jayayya da ɗaya, wala yuhasimahu, karye husuma, li'annahu, cewa shi li'u auqata, yana tozartar da lokutan shi. Ƙila aka ce li Muhammadu, daga Muhammadu, sayyidi zabi ihsani wal musi'u sataka fihi masawihi. An shadani shewul imamu rukunin Islam Muhammad bin Abi Bakar ma'arufi bi imami Hawahir Zadal Mufti rahimahullahu ta'ala. An shadani sultan shari'ati Yusuf al-Hamadani rahimahullahu ta'ala. Ƙila aka ce al-muhsinu, mai kyautatawa, sayyidi zabi ihsani, da sani za a isar mishi da kyakkyawan aikin shi.
Wal musi'u, mai mummunan aiki, su takafihi, da sani za a isar mishi, masawihi, mummunan aikin shi. An shadani shewul Imam, Malam Shehu ya min nashid, rukunin Islam, rukunan musulunci, Muhammad bin Abi Bakar al-Ma'ruf, Muhammad dan Abi Bakar al-Ma'ruf, bi Imami Hawahir, da Imam al-Hawahir. Zadal mufti, mai neman fatawa ya dada, rahimahullahu, jin Allah tabbata a gare shi. Qala, ya ce an shadani sultan shari'ati, sultan shari'ati ya yi min nashid, Yusuf al-Hamadani, Yusuf al-Hamadani rahimahullah ta'ala, jin Allah tabbata a gare shi. Wala tajizi insanu, bai isuwa ga mutum, ala su'i fi'ili, a bisa mummunan aikin shi, sai ya kafihi ma fi, da sani za a isar mai abin da ya aikata a ciki, wa ma huwa fa'ilu, da abin da ya aikata. Wakila, an ce, man arada, wanda ya nufin an yargima an fa aduwihi, a turmuzar da hancin abokin gaban shi, fallikarrir haza shi'ir, ya koko ma wannan waƙa. Wa an shitta, an yi nashid, iza shi ita, idan ka so, an talka aduwaka, ka kada maƙiyinka, ragima, kana goga hancin shi a ƙasa, wata qatluhu, ka kashe shi, gamman, da bakin ciki, wata hariqahu gamman, ka kona shi da bakin ciki. Farim lil ula, ka nemi ɗaukaka, wazdad min al ilmi, ka daɗi da ilimi. Inna wucewa shi manizda da ilma, wanda ya daɗi da ilimi, zada hasiduhu gamman, ya ƙara mai mimishi hasada baƙin ciki. Wa alayka, na hore ka, an tashtagila, ka shagala, bi masalihi nafsaka, da gyara kanka, la bi qahari aduwuka, ba mai neman rinjayen maƙiyinka ba. Fa iza qumta, idan ka tsayu, bi masalihi nafsaka, da gyara kanka, talan mana zalika qahara aduwuka, wannan ya ƙunshi rinjayen maƙiyinka. Wa iyyaka, nawo hane ka, wal mu'adati, da gaba, fa innaha, cewa ita, taflahuka, tana kunyatar da kai, wata liyu auqataka, tana tozarta lokutanka. Wa alayka, na ka bitahammuli, da ɗauka, la siyama mina sufaha'i, ba balle ma sahuhai. Ƙala Isa ibn Maryama, Isa ɗan Maryama ya ce, salawatullahi alaihi, jin Allah tabbata a gare shi, ala nabi na, bisa annabinmu, wa ala yana gare shi, ihtamalu, sun ɗauka, minas safihi, daga sahuhu, wahidan, da ya kai tarbahu, domin ka rabauta, kai tarbahu ashara, domin ka rabauta da 10. Wa unshitul ba'alim, sashen su sun yi nashid. Balautin nasa, na jarabci mutane, ƙarnan ba'a da ƙarnin, shekara bayan shekara, falan araban gani ba, gaira hattalin, wanda ba mai yaudara ba, wa ƙali, da mai ƙi. Walam araban gani ba, fil hudubi, a cikin huɗu ba, a shaddan waƙa, mafi tsananin aukuwa, wa as'aba, mafi wuyatuwa, min mu'adatin rijali, daga gaban mazaje. Wa ziqtu, na ɗanɗana, mararatal ashiya'i, shuɗewan abubuwa, ɗirran baki ɗaya. Fama shay'un, ba wani abu, amarra min su'ali, wanda ya fi ɗaci daga tambaya. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A nan ne muka zo madakata na wannan karatu. Ka saurare mu na ci gaban karatun da za mu kawo muku na nan gaba.